Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma dai sabon karatu muka kawo muku na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Kada dai a manta a danna mana subscribe domin jin ci gaba da jin wannan labari. Idan kuma kuna da wata tambaya, ka kuyi ƙasa a gwiwa ku yi ta a cikin comment, da yadda Allah za mu ba ku amsa ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin shiri na baya mun tsaya inda Ahmad ya kira ɗan ƙaramin taro tsakaninsa da manyan hadimansa. Kowa yana ba shi shawara abin da yake ganin ya fi dacewa yadda za su haɗa runduna wacce za su ɗauki fansar abin da aka yi musu. Amma kuma shawara ta yi kikikaka, kowa yana so sai an ɗauki shawararsa. Saboda haka Babara ya fuskanci abin da ke faruwa, nan take ya gyaran murya ya ce kowa ya riga ya gaya wa Ahmad shawararsa, yanzu lokaci ne da kowa zai tafi, a ba wa sarki dama ya zaɓi abin da ya fi. Babara ne ya fara miƙewa ya fice, Ilyasus da Cokali da Lamaru da suka bi bayansa. Nusi da Nostalgia babu wata ta motsa. Ahmad ya tashi ya fice ya barsa a wajen. Yana da cikakkiyar masaniyar ko kiyama ce ta tashi, mata ba za su daina kishi ba. Shirin yakinsa da yake wannan ba zai hana su komai ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ahmad na fitowa ya nemi Lamarudu da Babara suka gaya masa abin da ke cikin tsohuwar daular. Bayan ya ja ka, Ahmad ya yanke shawara abin da zai yi, amma kafin nan akwai abin da yake so ya aiwatar. Lamarudu, wajen nan na horo da na yi amfani da shi a baya har yanzu yana nan? Lamarudu ya risina tare da gyaɗa kai. Yana nan shugaba, kuma tuni muka gyara shi domin ka. Lamarudu ya kai Ahmad wajen dutsen da ya rufe ƙofar shiga filin horon. Ya zana hatimi a kan dutsen, lamarin da ya sa dutsen ya yi haske, sannan ya tashi sama ƙofa ta bayyana a bayansa. Ta cikin ƙofar Ahmad ya hango duwar watsu da dazuka a baya, ya danna kai ciki kai tsaye. Babar da Lamarudu sun san Ahmad yana buƙatar fili, saboda haka babu wanda ya bi shi a cikinsu. Suka tsaya suka yi dako a bakin ƙofar suna gadi. Akwai fasahohi da dama da bincike-bincike a kan sihiri da Ahmad yake so ya yi, amma duk da duk wannan daga baya ne. Babban abin da yake cizonsa shine motsin littafin takobin da yake ji a cikin ruhinsa tun bayan sanda ya farkar da nagirinkinsa. Wannan motsin yana da bambanci matuƙa da irin motsin da ya ji a baya lokacin gasar jin zada. Yana jin motsin kuma yana jin tafiyar littafin a cikin jininsa. Kai ka ce wani abu ne yake masa tafiyar tsutsa a cikin ƙasan fatarsa. Take Ahmad ya juye zuwa walƙiya, sannan ya danna hannunsa cikin ƙirjinsa daidai inda yake jin motsin. Abu kamar wasa sai gashi Ahmad ya zaro ɗan littafi a hannunsa kamar yadda ake zare gashi daga cikin mai. Ahmad ya tuna da irin wahalar da Uzuni ya sha wajen ƙoƙarin zaƙulo littafin, amma duk da haka abin ya ci tura. Nan take ya gane cewa lallai littafin shine yake so ya gan shi, ba wai shi ɗin ne ya nemo shi ba. Take Ahmad ya haye kan wata bishiyar kwakwa, ya samu reshe ya tankwashe kafa ya zauna ya fara karatu. Takardun cikin littafin ruwan ɗorawa ne, amma rubutunsa da jini aka yi. Saboda daɗewa jinin ya koɗe matuƙa zuwa baƙi-baƙi. Kowane shafi-shafi girman tafi ne, amma akwai kalmomi a rubuce a ko'ina a jikinsa. Bangon littafin fari ne fat da zanen takobi guda ɗaya. Akwai hasken tsafi a jikin bangon wanda ya sa duk da daɗewar littafin bangon bai koɗe ba ko kaɗan. Yaren da ke cikin littafin shine yaren da ke jikin miyurarsa, saboda haka Ahmad bai iya gane haƙiƙanin mai ake cewa ba, duk da ko yana iya karanta baƙin. Amma bisa mamaki yana gama karantawa sai ya ji murya a cikin kansa tana cewa, sunana Aldama Wilberforce, na samar da fasaha wadda duk wani ɗan ƙabilar Wilberforce zai iya saka iliminsa da fasaharsa a cikin taskar tsafi kafin ya mutu, saboda jikokinmu su gada idan sun taso. Wannan taska za ta rayu har gaban ƙarshen duniya, in dai akwai ragowar Wilberforce a doron ƙasa, lallai za ta ci gaba da gudana. Idan ka samu wannan fasaha, ka yi sani cewa sunan wannan fasaha tawa waƙan makabarta. Ka yi addu'a ga duk wanda ya bar maka baiti a ciki.
Ni dai ga nawa baitin. Nan take Ahmad ya ga duniya ta juya masa baki ɗaya, ya tsinci kansa a cikin tsarin ruhinsa. Wani ƙaton littafi mai ɗauke da fasahar Sarki Aldama da duk wata fahimtarsa akan Izza ta bayyana. Take Ahmad ya hau karatu, yana cikin haka ya ƙara jin wata murya ta bayyana a cikin zuciyarsa. Sunana Hidaya Wilberforce, ga baiti na. Ina sa ran ƙanina Ahmad shine zai karanta wannan baiti, kuma akwai abubuwan da nasa ne kaɗai. Saboda haka idan ba shi ba ne, kada ka wuce baitin farko daga Hidaya. Nan take ƙaton littafi ya bayyana a cikin tsarin ruhin Ahmad. Nan take Ahmad ya ajiye littafin Aldama ya buɗe na yayarsa Hidaya. Kafin ya ƙarasa buɗewa, ya ji wasu muryoyi da yawa sun fara shigowa cikin ƙwaƙwalwarsa kamar ana buga drum. Sunana Arian Wilberforce, ni ma ga baitina. Sunana Alƙali Wilberforce, ga baitina. Sunana Bantil Baita Wilberforce, ga baitina. Sunana Azra'ilu Wilberforce, ga baitina. Sunana Shawi Wilberforce, ga baitina. Ɗaruruwan muryoyi ne, kowace da baitinta da kuma littafinta. Cikin ƙanƙanin lokaci tsarin ruhin Ahmad ya cika da ilimi na shekaru miliyoyi. Babban abin al'ajabin shine Ahmad da ya buɗe littafi sai duk ilimin ya shige cikin ƙwaƙwalwarsa cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Kankace mai wannan, Ahmad ya san komai a jiya da yau da gobe da shekaran jiya. Babbar izza ta sauka a cikin ƙwaƙwalwarsa. Bari mu ɗan koma baya kaɗan zuwa shekarar 14 bayan Amr, wato shekaru 14 kenan bayan saukar da mutane zuwa doron ƙasashen ƙasa. Doron ƙasa na farko, garin Kaldizmi, babban ɗakin karatu na Ururu da ke cikin jami'a. Ɗakin karatun ya girmama wajen ƙayatuwa, an yi ginin ne da jan dutse mai ɗaukan ido. Kowace katanga faɗinta ya kai kamu 9, a tsaye kuwa ba a hango ƙarshen ginin. Faɗinsa ya kai tsayinsa, sannan kuma ko'ina a cike yake da littattafai daban-daban. Wani irin yanayi na daɗewa da shekaru na tashi daga jikin ginin saboda tsabagen yawan shekaru. A cikin wani ɗakin karatu, Uzunu Ururu ne zaune yana nazari. Kasancewar ɗakin da yake yana cikin keɓantattun waje, babu kowa sai shi kaɗai a wajen. Kafin yaƙin duniya na farko, Uzunu ya shafe yawancin shekarunsa na samartaka cikin wannan ɗakin karatu yana bincike kan fasahohi da izza. Wata rana Uzunu yana zaune yana nazari da yammaci, sai Waziri Tadiraini ya shigo ɗaki. Yana shigowa ya yi wajen da Uzunu yake, yana cewa ko wata ɗaya ba a yi da gama yaƙin duniya ba. Da gudunmawarka mun rusa daular Wilberforce, mun tabbatar da rukunan Amr da Jinzidal. Idan ka ɗauke masu gine-gine, kowa hutawa yake yana shan iska, amma maimakon haka a kullum kai kana cikin wajen nan kana nazari. Ko za ka gaya min meye dalili? Uzunu na jin haka ya ja ɗan numfashi, sannan ya ɗago kai ya dubi Waziri. Bayan ba zan iya amfani da fasahar taskar ruhi ba, saboda ni ba ɗan asalin ƙabilar Ururu ba ne. Sannan kuma ruhina ya kasa shiga Deba. Hanya ɗaya da nake ganin zan jera kafaɗa da sauran 'yan uwana na Ashura shine idan na mallaki dukkan fasahohin da ke cikin wannan waje. Uzuni ya yi nuni da kantar da ke gabansa yana cewa akan wannan kanta akwai littattafai 80,000 da ɗoriya. A cikin kowane littafi akwai fasaha sama da 1000. Kowace fasaha za ta ɗauki watanni zuwa shekara kafin na mallake ta. Shekara nawa kake ganin nake buƙata kafin na mallake dukkan fasahohin da ke cikin wannan wajen? Kaga kuwa shekaru ne masu yawa. Saboda haka ba ni da lokacin hutu, domin ta wannan hanya ne kaɗai zan iya jera kafaɗa da sauran 'yan uwana Ashura. Waziri na jin haka ya fashe da dariya yana cewa dama na san haka zaka ce, saboda haka na taho maka da wani labari mai daɗi. Mutane kaɗan ne suka san wannan labarin. Nan take Uzini ya rufe littafin da ke hannunsa ya juya ya kalli Waziri da kunnuwansa biyu a buɗe. Waziri ya ci gaba da cewa fasahar waƙan makabarta. Aldama ya samar da wata fasaha wadda dukkan 'yan ƙabilar Wilberforce matattu suke barin fasaharsu domin 'yan bayansu su gada. Ba san haƙiƙanin yadda abin yake ba, amma na san Arian ya gaji wannan fasaha kuma da ita ya yi shura, kuma na tabbatar kafin ya mutu ya bar wa 'yan bayansa su gada. Hakan ne ma ya sa muka sa ido a lokacin wannan yaƙi. Ile kuwa kafin ya mutu ya bar wa sarkin bai da kwamandan runduna ta huɗu da kuma wani mutum wanda ba mu san waye shi ba wasiya.
Wannan mutane uku sun bazama sun shiga ƙasashen ƙasa, ba mu san inda suka yi ba. Na farko dai wannan wasiya ba wani abu ba ne illa fasahar waƙan makabarta da kuma wasu sirrika da har yanzu ba mu tantance ba. Na biyu, dole ne mu kama wannan fasaha mu hana ta isa ga wani ɗan gidan Wilberforce idan ba so muke mu ƙara samun wani Arion ɗin ba. Na uku kuma, idan muka ƙwato wannan fasaha za mu yi bincike a kanta mu gano yadda Aldama ya haɗa ta. Ta haka sai mu ma mu yi ƙoƙarin haɗa tamu. Kaga in dai muka yi nasara, baka da buƙatar ƙara karanta komai a cikin wannan wajen, duk fasaha ka za ta shiga ƙwaƙwalwarka ba tare da wani wahalar karatu ba. Babban sarki Kuyuri Sa'ai ya ba da umarnin tura 'ya'yansa manya guda biyu su bi wannan mutane uku. Idan kana buƙata zan yi musu magana su tafi da kai. Uzini na jin haka ya miƙe zumbar cikin murna. Sarki Kuyuri Sa'ai shi ne wanda ya ɗora shi akan matsayin Ashura, duk da kuwa mutane da yawa sun fi shi cancanta a cikin daular. Saboda haka ya daɗe yana so ya yi wani abu gagarumi na bajinta da zai saka masa. Wannan wata dama ce da ya samu babba. A shirye nake waziri, yaushe za a tafi? Daga wannan rana Waziri ya haɗu da manyan 'ya'yan Kuyuri Sa'ai guda biyu suka sauka ƙasashen ƙasa domin neman wasiyar da sarki Arion ya bari. Bayan shekaru 2 suna kai komo, a shekarar 16 bayan Am suka yi arba da wannan mutum uku a wani daji da ke kan doron ƙasa ta biyu, inda yaƙin littafin takobi ya biyo baya. 'Ya'yan Kuyuri Sa'ai Ururu da wannan mutum uku da ke ɗauke da littafin takobi duk sai da suka mutu. Uzini shi kaɗai ne ya rayu saboda yanayin sirrin gidan Uzis da ke cikin nagarinkinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin abin da ya faru a can shekarun zamanin baya, kafin ma mutane su wanzu a cikin doron ƙasashen ƙasa. Bari mu dawo wannan zamani, kurkukun bango, ɓangaren Ahmad Wilberforce. Ahmad na zaune kan reshen bishiyar kwakwa yana nazari. Tuni kwana 5 suka wuce, kwana 7, sati 2, sati 3, Ahmad bai fito ba. Nusi da Nostalgia da su Babara duk sun shigo wajen domin duba lafiyarsa, kuma sun ga halin da yake ciki, saboda haka suka juya suka fita. Inara ya dawo daga aikin da Nostalgia ta tura shi na binciko dukkan ƙabila da ƙungiyoyi da ke cikin kurkuku. A wajen Inara matar ubangidansa ubangidansa ce, saboda haka duk wani umarni da Nostalgia ta bayar kamar na Ahmad ne. Bayan Nostalgia ta gama haɗa labaran da ya kawo mata, sai ta nemi Babara ta nuna masa, sannan ta nemi izinin za su tafi tare da Inara ta duba da kanta ta ƙara tabbatarwa. Babara ya amince, ya haɗa su da mutum 10 masu kwangilar Ahmad domin su tafi su je su yi wannan aiki. Bayan cika wata ɗaya, Nusi ta kasa daurewa ta koma cikin wajen horon domin duba lafiyar Ahmad. A hannunta akwai ƙoƙon nono da abinci. Tana shiga ta duba kan reshen da Ahmad yake, ta ga babu kowa a kai. A ranta nan take ta fara cewa ina yayi, kadda kura ta cinye shi. Take ƙwaryar da ke hannunta ta nono ta faɗi ƙasa, zuciyarta na dukan uku uku. Amma bisa mamaki sai Ahmad ya bayyana a ƙasanta ya tallafe ƙwaryar. Ya yi ajiyar zuciya yana mai cewa, dama yunwa nake ji, amma a baki za a bani. Nusi ta haɗe gira, dama don ka tsorata ni ne shine ka ɓace, to ba zan baka a bakin ba. Ahmad ya dube ta ya ce, Nusiya, kai mun shiru kafin na kutufe ka. Hehe, idan kika kutufe ni hannunki ai zai iya yin ciwo. Eh, ai ba komai, idan hannun ya ciwo akwai ƙafa da haƙora. Ahmad ya kalle ta irin kallon nan na tsokana ya ce, ai ban san kin iya kokawa ba kwata-kwata. Na ji tsoro, na daina tsokanar ki daga yau. Nusi ta cije baki ta kawo masa duka da ƙafa. Ahmad ya tashi sama ya kauce. Take suka fara guje-guje a cikin dajin. Ahmad yana mata dariya da gwalo, ita kuma tana kawo masa duka ta ko'ina. Abin mamaki, har yanzu ƙwaryar nono da abincin na hannun Ahmad kuma ba su ɓare ba. Kai ko da ƙwalli ɗaya na nonon bai duro ƙasa ba. Haka suka wanzu suna tsalle daga wannan bishiya zuwa wannan. Tsawon lokaci kan kace mai wannan tun yamma ta kawo kai, duhu ya fara yi. A daidai wannan lokaci sun iso ƙarshen wannan daji. Abu na farko da Nusi ta fara kula da shi shine dukkan namun dajin da ke dajin sun ɓuya a gidajensu. A yanayin Izza ta bata jin tsoron namun dawa, ko da kuwa sun ninka haka. Amma abin mamaki shine ta san ƙarfin Izzata bai kai ta sa namun dawan su gudu ba, saboda haka ta dubi Ahmad cikin tambaya. Kar dai ka ce min ka fara amfani da fasahar sakika. Ahmad ya fashe da dariya. Sakika kuma?
Oho, ai wannan tsohon zance ne, zan nuna miki wani abu. Take Ahmad ya yi amfani da fasahar kaban shi ya ɗauki Nusi ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a can nesa cikin dajin. A daidai inda ya bayyana akwai ƙatoton kogo wanda ba a iya ganin ƙarshen sa. Ya tsaya ya kira wasu manyan ɗalasmai. Take wani ƙatoton aljanin zaki mai ƙahonhuna biyu ya fito. Da farko zakin yana ta hanƙoro yana kurari, yana ganin su ya yi tsalle ya afka musu, amma kafin ya ƙaraso ya faɗi ƙasa yana gumi. Nan take ya ci birki ya turje a gaban Ahmad. Bayan daƙiƙa 5 ya yi wata ƙara mai cike da tsoro, sannan ya faɗi ƙasa a sume. Idanun Nusi ya cika da firgici da mamaki. Ta hanyar fasahar saikika tana iya saka tunani a cikin zuciyar abokan gabarta. Wannan tunani zai iya yin tasiri a zuciyar wanda aka sawa, sannan kuma zai iya karyewa. Ya danganta da ƙarfin mai yin da kuma wanda aka yi wa. A hannu ɗaya fasahar saikika tana iya saka tunani ɗan mitsitsi a zuciyar mutum wanda bai wuce na waswasi ba, amma a ɗayan hannun takan iya saka tunani maɗaukaki na tsoro da firgici. Wannan tsoro idan ya yi yawa yakan saka mutum ya suma a nan take. Kafin mutum ya kai wannan mataki sai ya taɓa babban matakin izza. Haba Nusi ta tawa ni kaɗai, haba Nusi ta tawa ni kaɗai, me kike wani kallo kamar kin ga baƙo? Tukunna ai baki ma ga komai ba. Take Ahmad ya ƙara ɗaukanta suka nufi wani sashi na daban a cikin dajin, ya ƙara nuna mata wata fasaha. Sai da suka wuni cir Ahmad yana nuna wa Nusi fasaha daban-daban har sai da yawun bakinta ya kafe. Da yammaci suka nufi hanyar fitowa suna tattauna lamura. Ahmad ya dube ta ya ce, harin tunani shi ake kira da psychic, harin ruhi shi ake kira da soru, harin izza kuma shi ake kira da longevity, harin jiki shi ake kira da jikaida. Amma hare-hare hanya ɗaya ne kurum na dabarun yaƙi. Akwai hanyoyi da dama wanda suke nuna ƙarfin runduna, misali harkar magani da likitanci. Ta wannan harka akan iya karya rundunar abokan gaba kafin ma su ƙaraso a sa musu wata cutar. Sannan kuma ta wannan fanni ake kula da wanda suka faɗi a fagen fama. Ina so na naɗa ki shugabar kula da magani da marasa lafiya ta sabuwar rundunar Wilberforce. Lucy ta yi tsam tana tunani kafin daga bisani ta gyaɗa kai, na amince, na ma san harkar magani da sarrafa fatalwa na ƙware. Ahmad na jin aka yi murmushi. Yauwa, kin ga zan naɗa Babara shugaban 'yan duba da aika saƙo na wannan runduna tawa. Sauran mukamai da suka rage suna da yawa. Akwai kwamandan noma da kiwo, akwai kwamandan koyar da yaƙi da takobi, akwai kwamandan koyar da sakika, akwai kwamandan soro, akwai kwamandan longevity, akwai kwamandan jikaida da ma dai sauran mukamai. Lucy ta amsa da cewa, ina ganin da 'yar wayewa ta a harkar mulki zan iya taimakawa da wannan. A daidai wannan lokaci suka iso bakin wajen. Ahmad ya zana hatimi da ke jikin ƙofar cikin kwanciyar hankali, nan take ƙofar ta buɗe. Lucy na niyyar tambayarsa ya aka ya san yadda ake zana hatimin. Hasken wajen ya shigo ya haske musu ido. Dubban mutanen Lamarudu wanda dukkansu jikokin zuri'ar Wilberforce ne wanda aka kulle suna tsaye sahu-sahu suna jiran Ahmad. A gaban wannan mutane akwai Babara da Lamarudu da Cokali da Ilyasis da Nostalgia har da Inara wanda tuni suka dawo daga shawagin da suka tafi. Ahmad ya ja dogon numfashi. Taron wannan mutane ba wani abu suke so ba illa su ji muryarsa, su ji jawabinsa. Kowa a cikinsu da shi ya dogara, kowa a wannan waje ya riga ya daɗe da yi masa mubaya'a. Abin da kawai suke jira shine shugaba. Wannan shugaba kuwa ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Ahmad ya hau kan mambari sannan ya juyo ya kalle su. Ya fara jawabi, sunana Ahmad Wilberforce. Kusan dukkaninku da kuke nan kun riga kun san ni a fuska ko kuma dai kun taɓa ganina. Da dama daga cikinku suna mun kallon magajin Wilberforce, magajin sarki Ariel. Haka ne, to amma ku yi sani ba ni ne kaɗai magajin Wilberforce ba. A doron ƙasa babu wani zalunci da ya wuce cinikin bayi. Ariel ya yi faɗa da zalunci kuma ta haka ne ya rasa ransa. Iyayenmu da kakanninmu sun yi faɗa da zalunci kuma ta haka ne suka rasa rayukansu. Dukkan wanda aka kulle a cikin wannan kurkuku ya yi faɗa da zalunci kuma dalilin haka ne yasa aka kulle shi. Matsafa da masu sihiri suna neman jinin magajin Wilberforce domin su yi tsafi da shi.
Abokan gaba masu assasa cinikin bayi suna neman magajin Wilberforce domin su kashe shi. Idan ka tambaye ni waye magajin Wilberforce, zan gaya maka ba kowa ba ne illa dukkan wani mai yaƙi da cinikin bayi. Ni ma magajin Wilberforce ne, kai ma magajin Wilberforce ne, ke ma magajin Wilberforce ce. Dukkaninmu da muke nan magajin Wilberforce ne. An kashe mu, an ɗaure mu, an sauko da mu ƙasashen ƙasa ba don komai ba sai don mun ƙi cinikin bayi. Idan dai wannan ne dalili da yasa ake ƙin mu, to ba ma buƙatar soyayya. Su ci gaba da ƙin mu. Daga wannan rana duk wani magajin Wilberforce ya sa ɗan ba na ƙiyayya da su. Daga wannan rana za mu fara shirin yaƙi, a gaya musu mu ma muna nan tafi. Ahmad ya ɗaga hannu sama ya dunƙule shi, ya maimaita jimlarsa ta ƙarshe da ƙarfin tsiya tare da yin amfani da fasaha kiɗan izza wajen ƙara wa sautinsa ƙuwa. Muna nan tafi. Dukkan wanda ke wajen ya ruɗe da amshi cikin farin ciki da jin alamar matuƙar azabar soyayyar yaƙi tana kaɗawa a cikin idanunsu da zuciyoyinsu, suka kaure da faɗan muna nan tafi, muna nan tafi, muna nan tafi. Shugaba ya samu, saura shirin yaƙi. Babara, Nusi, Nostalgia, Cokali, Iliyasis, Inara da Lamaru da na bayan Ahmad gab da gab. A bayansa akwai mutum 10 da suka karɓi kwangilar Ahmad a jere. Bayan sun isa fada, sai mutum 10 da suka karɓi kwangilar Ahmad suka tsaya a ƙofa, suka kewaye ƙofar suna gadi. Hatta kiyashi a wannan rana ba za su bari ya shiga ba sai da izini. Ahmad ya juyo ya dubi ragowar mutum bakwan da ke tare da shi ya ce, na yanke shawara da tsohuwar daula za mu fara. Iliyasis, za ka zauna tare da sauran mutum 10 masu kwangila, ku yi min ƙidaya duk jama'ar da muke da su a yanzu da kuma fasahar da kowa yake da ita da gudunmawar da zai iya bayarwa. Ina dawowa da shi za mu fara aiki. Za mu raba rundunar mu gida-gida, mu sa kowa inda ya dace. Lamarudu, kai ma za ka zauna domin ka fi kowa sanin mutanenka, sai ku yi aiki tare da Iliyasis. Nusi da Nostalgia, duk ba zan tafi tare da ku ba. Duk wanda ke ɗakin nan ya san cewa na naɗa, duk wanda ke cikin ɗakin nan daga wannan rana ya sani cewa na naɗa Nusi shugaba haɗa magani da kula da marasa lafiya a wannan runduna tawa. Wannan mukami zai ci gaba da binta har zuri'arta har zuwa kiyama. Halin yanzu ba ni da kambu ko kuma wani sanda na shaida da zan bata. Amma ki yi haƙuri, tuni an riga an rubuta miki wannan mukami. Na ba ki dama ki sa wannan sarauta taki duk sunan da kika ga dama. Nusi ta manta da mukamanta na sarauniya a sashen Jinzida. Take ta durƙusa a gaban Ahmad tana mai cewa, ina godiya Sarki Wilberforce, ina so na gaya wa sarki cewa na shigo wannan sashi da mutum 14, dukkansu sun kai matsayin sammai, kuma a sashen Equatorial na sashi na shida suna daga cikin manyan ma'abota izza. A cikinsu uku suna sarrafa fasahar turɓaya. Da wannan fasaha za su iya gina mana ɗan ƙaramin gari da badala cikin wata ɗaya a wannan waje. Na sadaukar da su ga wannan tafiya domin ina ganin lallai sarki kamar ka ya fi ƙarfin ya ringa rayuwa a cikin duwatsu. Sannan kuma sashi na Equatorial da nake mulki shi ma na sadaukar wa wannan tafiya. Ahmad ya sauko daga kan karagarsa ya tsaya a kanta, yana mai cewa, idan kowa zai durƙusa ban da ki, daga yau na haramta miki durƙusawa a gaban wannan karaga da ke da zuri'arki. Ahmad ya ja ta ya tsayar da ita a gefen kujerarsa, sannan ya juyo dubi Nostalgia ya ce, ga wanda ba sani ba, Nostalgia matata ce. Ba na so na sa ta aiki saboda tana ɗauke da juna biyu a cikinta. Ina ka zauna a kusa da ita, ka kula da ita yadda za ka kula da ni kafin na dawo. Lallai idan da ba a gaban mutane ake ba, da Nostalgia ta ce a'a, amma ba ta so ta ja masa a gaban mabiyansa, saboda haka ta gyaɗa kai ta amince. Zancen ciki kuwa dama tuni Nusi ta sani tunda ita ma mace ce. Ragowar 'yan fada suka gabato gaban Nostalgia suka kwashi gaisuwa. A halin yanzu ta riga ta zama sarauniya mai ɗauke da ɗan sarki. Yadda za a yi wa sarki biyayya, haka ita ma za a yi mata a fannoni da dama. Ahmad ya miƙe ya saka ɗamarar yaƙi. Babara, da kai da Cokali, da ku za mu shiga wannan tsohuwar daula mu ga mai ke ciki. Kowa ya buɗe baki yana mamakin dalilin da yasa aka zaɓi Cokali. Idan an zaɓi Babara ba matsala ba ne, domin kuwa Babara shi ne mafi girman shekaru na izza a cikinsu. Sannan kuma idan ka ɗauke Lamarudu, babu wanda ya san meye a cikin tsohuwar daular sai shi.
Amma Cokali ba shi da wani bambanci da zai sa a zaɓe shi. Har ma dai fuskanci abin da suke tunani, to amma bai ba su amsa ba, kawai ya shige gaba ya nufi tsohuwar daula. Ƙofar dai an yi ta ne da wani sinadari mai kama da narkakken ƙarfe, amma kuma idan ka ƙura masa ido za ka fuskanci ba ƙarfe ba ne, ya fi kama da dutse amma kuma ba dutse ba ne. Ahmad ya dubi Babara da Cokali ya ce, sunan wannan sinadari yeni. Da shi ake haɗa kayayyakin tsafi kamar su alkadar da farar laya da ƙofar Echigan da ma dai sauransu. Ahmad ya kalli Cokali ya ce, ka san me dalilin da ya sa na zaɓo ka a wannan tafiya? Cokali ya girgiza kai. Ahmad ya ci gaba da cewa, na taho da kai ne domin a duk wanda nake tare da su babu wanda jikinsa ya dace da sarrafa sinadarin yeni sama da kai. Zan koya maka fasaha ta musamman wadda za ka fara sarrafa farar laya da kuma ƙofar Echigan, domin muna buƙatar wannan a halin tafiyanmu. A daidai wannan lokaci suka iso bakin ƙofar. Abin mamaki shine ƙofar tana tsaye sama da shekaru 1000 amma babu alamun tsufa ko kaɗan a tattare da ita. Idan ka kalli cikinta za ka hangi matattakala ta yi sama ta haɗe da gajimare, amma kuma idan ka shawo ta bayanta ba za ka ga komai ba sai bayan ƙofar. Ba za ka ga komai a bayan ƙofar ba sai iska da waje. Lallai wannan ƙofa tana da abin mamaki, amma ko kaɗan ba ta firgita Ahmad da mutanensa ba, kai tsaye suka shige cikin ƙofar. Gefensu babu komai sai duhu, babu abin da kake gani sai matattakalar. Ahmad da Cokali da Babara suka hau kan matattakalar suka yi sama zuwa cikin wannan tsohuwar daula. Bayan tsawon lokaci suna tafiya sai suka fara hango hasken rana daga nesa. Hatta Ahmad da Babara da ƙarfin yanayin idda su ba sa jiyo meye a cikin hasken, sai dai kawai hasashe. Ba jimawa suka ƙara su suna fitowa suka hangi rana a sama ta haske ko'ina. A gabansu akwai fili fetal wanda ya haɗe da sararin sama. Daga can ƙarshen filin ana hangen ganuwar gari. Take suka nufi wannan ganuwa cikin sauri. Abin mamaki suna isowa suka fara jiyo muryoyin mutane, suka fara hangen fitilu da haske na tashi. Bayan kimanin tafiyar wuni ɗaya wani ƙasaitaccen gari ya bayyana a garinsu. Ƙofar garin a buɗe take amma ba sa hango komai a ciki. Babar ya dubi Ahmad ya ce, akwai irin wannan garuruwa guda 5 a sassa daban-daban na cikin wannan waje. Idan ka matsa kusa za ka iya jin hayaniya da wani irin yare na daban wanda kwata-kwata ba ma gane me suke cewa. Abu ɗaya da na sani shine duk wanda ya shiga wannan garuruwa baya taɓa fitowa. A nan kakannin su Lamarudu suka ɓace, ni ma da ni da Lamarudu don ba mu shiga ba ne shi sa muka samu damar ficewa. Ko da jin haka sai Ahmad ya shiru na ɗan lokaci kafin daga bisani ya murmushi ya ce, mu je zuwa to. Tunda wannan shine gari na farko bari mu fara ta kansa. Kai tsaye Ahmad ya shige gaba ya nufi ƙofar garin. Ya shige kai tsaye cikin ƙofar, Cokali da Babara suna biye da shi, suna take masa baya. Abu na farko da suka fara ji shine wata ƙara a kunnuwansu mai kama da ana goga tsohon ƙashi a kan dutse, sannan kuma kansu ya yi nauyi kamar an tsoma su a cikin ruwa. Bayan ɗan lokaci kuma ya ɗauke suka bayyana a cikin garin. Abin da suka gani ya yi matuƙar ba su mamaki. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce littafi na 3. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa karatu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe, idan kuma ana da wata tambaya a yi ta a cikin comment. Bisalam.